وقالوا اتخذ الله ولدا. سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan bakwai, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ana ji ka tabbata kana ana ɗan ji. Sau lokaci sai su samu ko bari masu magana daga nan. Ya malam Kamisu, komai daidai? Ha? Alhamdulillah. Na'am. Muna cikin Suratul Baqara. Aya kuwa ta 116. Inda Allah ta'ala ke cewa ƙalu, ana karantawa da waw wa ɗin wa dunaha, akan ce ƙalu kawai. Gaba ɗaya wa'innan suna da yawa masu wannan ƙaulin, aka ce su ne al-yahudu wan nasara. Wa man za'ama anna al-mala'ikata banatullahi, da wanda ya ɗauki ya riya cewar mala'ikun nan ‘ya'ya ne na Allah. Da suka ce, ittakhadha Allahu walada, subhana, wai Allah ya riƙe ɗa. Sai tsarki ya tabbatar wa Allah daga ɗa. Tanzihan lahu anil waladi. Tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala daga ɗa. Bal lahu ma fis samawati wal ard. Bari maganan ɗan nan. Abubuwan da ke cikin sammai da abubuwan da ke cikin ƙasa gaba ɗaya nashi ne. Mulkinsa ne, ikonsa ne. Mulkan fa huwa malikuhu. Sarautansa ne wanda shi ne sarkinsu. Wa khalqan, halittawa, fa huwa khaliquhu. Sabanin yan bidiya kenan ku, masu cewa babu halitta, babu mahalicci. Wa abidan, bayinsa ne, fa huwa rabbuhu, mai gidansu ne. Saboda haka nan Allah bai da ɗa. Wal mulkiyatu tunafil wilada. Mallaka ta kore haihuwa. Wa abbara bima ma fi samawati ɗin tagaliban lima la ya'qilu. Rinjayar daga waɗanda ba su da hankali, kusan su suka fi yawa.
Kullun, yani gaba ɗayan saman nan da ƙasan nan da abun da ke cikinsa, lahu qanitun, masu da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muti'una lillahi azza wa jalla bitta'ati wal iqrar bil ubudiyyati bi shahadati ajsamihim. Masu da'a ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yi masa biyayya da tabbatar masa bil ubudiyya da bautantaka bayinsa. Bi shahadati ajsamihim, wannan da shaidan jikunkunansu. Wa kullum muyassarun bima yuradu minhu, kuma kowa Allah ya sauƙaƙe masa aikata abin da aka yi nufi daga gare shi. Ta galiban lil aqili, nan rinjayar da mai hankali. Akwai na'am. Ko me suna dai shaida ba cewar su ɗin abin wa in min shay'in ai yusabbihu. In mutum bai yi tasbihi ba da ransa jikinsa na yi. Suna shaida masa cewar ainihin bi shahadati ajsamihim, musulmansu da kafiransu. Ai kaga kullum kullun lahu qanitu, har sandararrun nan da tsire-tsiren nan da masu rai masu yawo kaf suna tasbihi ga Allah, ko kuma ainihin suna shaida Allah shi kaɗai ne. Babu me wancan yake cewa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Sannan kowanne aikin da ke an halicce shi saboda wannan aikin, kuma wannan aikin yake ta tai. Muna maganan anharu, ɗaya naharu ƙira'a ne, ƙira'o'i ne. Na biyu sabata fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallama kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane ne an sauƙaƙe masa abubuwan da aka halitto shi domin sa. Dan aljanna Allah ya sauƙaƙe masa ɗa'a ga Allah, baya ganin wahalarta. Dan wuta an sauƙaƙe masa aikin zuwa wuta, bai ganin wahalansa. Yadda mutum zai yi maraice zuwa masallaci, haka za ka ga wani yayin maraice zuwa kallo. Gani yake idan wani labari ya sutale masa ba zai iya rayuwa ba, ya yi asarar da ba ta da makofi in wani labari ya ƙetare shi. Wani kuna kallon wannan labari la yuthminu wala yughni min ji. Kai maimakon ma ya amfanar da kai, cutar da kai yake. Tun da ka ji wani labarin dole jefa ka cikin tsoro. Ai za a yi kaza, an tattaro kaza, an tattaro kaza, gaba ɗaya sai ka ji kusan cikinka ya tsure. To in ko aka yi kaza, wane na zai shigo ciki, wane na zai shigo ciki, wance ta za ta shigo ciki, ko kuma ni karan kai da to in dai an ci gaba da ɗora wannan abu lalle sai ya shafe ni, sai dai wata kariya daga Allah. Ashe ko labari bai amfane ka ba, asali cutar da kai. Aikin da za ka tsaya kai, in ka ji wani labarin sai ka tsaya ka yi kasagi, kana tunanin inda za ku lo lamarin. Amma baka ji ba, ci gaba da aikinka kawai kake gadan gadan. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Wa dhalika lamma qila ya Rasulallahi a ulima ahlul jannati min ahli nar, an san ‘yan aljanna daga ‘yan wuta? Faƙala na'am. Faƙila fa fi ma ya'malu al'amilu. To na me masu aiki ke ci gaba da aiki gadan gadan? Faƙala kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa an sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi domin sa. Wannan ba aikinka ne ba a ce ka fitar da lazimi, ko lazimi kake fitarwa, lazimi na duniya bai da kyau. Lazimi, iltizami, maganar da muke magana na babin karatun safe, na tabbatar za su ji shi tangaran, wasu za su ji shi ba tangaran ba. Idan aka ce za a maka lazimi, wata rana sai an cutar da kai. Mutum ne ya ce demokuraɗiyya kafirci ne, sai aka ce a A to malam wane kafiri ne, malam wane kafiri ne, shine lazimi. Wannan ba lazimi ne ba. Demokuraɗiyya kafirci ne, tsarin nan kafirci ne. Amma malam wani ya iya yiwa da abin da ya sashe ciki, bai duwa ba malam wani aka ce ba, ba wani tsarin da gininsa da tushensa da abin da yake so ya tabbatar duka wannan arnaci ne. Tunda burinsa a ɗauke addinin musulunci gaba ki ɗaya a je shi gefe guda, shi ya zo ya kofe ko'ina. Har tsarin iyali yana so ya kawo irin nashi, shi ya fi kyau. To ya kawo kafirci ne zalla. Shi ko malam wani sai dai a duba mai ya kai shi ciki. Bai sani ba ne ba. A'a, ya ga ba mafita ne, irtikabu akhaffu dararai ne. A'a, me ya zauna da shi a ciki? To wannan kuma shi ya san amsoshin da zai bara. Amma wanda ya ce wannan tsari ba musulunci ba ne ba, kafirci ne, ai daidai. Amma bai ce malam wane na ciki ba, sai dai in malam wane ne je ce tsarin nan musulunci ne zalla, to nan ne ya faɗa. To haka nan iltizami, an maka iltizami an cuce ka. To ballantana ce kai wa Allah iltizami. An ce an san ‘yan aljanna ce da ‘yan wuta daga wata ce an san ‘yan aljanna daga ‘yan wuta. Sai ce to kenan wani aiki bai da amfani. Ai kaga wannan mutum yayi wa Allah. Kullu muyassaru lima khuliqa lahu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 7551. Muslim ma ya fitar da hadisin cikin littafinsa ingantacce, hadisi na 2649, min hadisi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah kan yi abun da ya ga dama. Ba ka da iko ka tambayi Allah don me za ka ce Allah kaza ne kuma gashi ba shi kai ba. Kai awa. Kayansa ne, mulkinsa ne, ba zai yanke ba kuma ka je ka same ka ce ya fasa ya yi naka. Ba ka sa shi, ba ka hana shi. Haka ya ba da labari sam'an wa ta'a. Sai abin da ya aikata. Na'am. Sai in koma inda na ɓullo ku. Aya ta 117. Allah badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya ƙawatar da sammai ainihin da ƙasa, ya samar da su, ya ba su kwalliyansu. Mujiduhuma la ala misalin sabaka, shi ya samar da su ba tare da wani misali da ya gani ba da ya riga. Da ya ga wata duniya ce da aka yi, shi ma izo yi wannan. Kamar yadda za ka ga plan ɗin wani gidan, sai ka ɗauko ka yi kwatankwacin irin naka, ka kawo 'yan canje-canjen da kake gani sun dace da kai, ko ka faɗaɗa, ko ka rage, ko ka huhuda, ko dai ka yi wani abu haka. To Allah ba haka ba ne ba, sama ita kaɗai ce, ƙasa ita kaɗai ce. Gaga ko idan wayanka ta yi ƙara zan karɓe. In na karɓe ku shi kenan ta karɓe. Ga littafi, ina littafin ka? Babu. Hoto? Na littafin? To tun daga littafi, ni ban ce ka zo nan ba, ni zaman kaɗan. Amma ɗauke littafin. Na'am. Ba an karatu tuntune ko ni kawai ban ƙare ba. Wa idza qada amran. In ya yanke lamari, idan ya nufi zai yi wani abu, ya zartar da yansa, ai ijadahu, fa innama yaqulu lahu kun fayakunu. Sai masa kawai yake yi zanto ko zamo, sai ya kasance. Dar raf'i fayakunu din. Ai fa huwa yakunu kama sha'ahu. Wa fi qira'atin bin nasabi jawaban lil amri. Wa ma dhukira min amri nuskh al qibla, abunda aka faɗi na harkan goge al qibla wa nisbatul waladi, aini ishtaraka fihi jami'ul kuffari.
Magana ainihin nuskil qiblati ko wa nisbatil waladi, ainihin su abin ishtaraka fihi jami'ul kuffari wa infarada al mushrikuna bima ya'ti. Na'am. Wani 17. Eh. Eh? Ban ji ba? Ma mujiduhuma. Eh. Mana an yi su ba tare da wani gani da kai. Yanzu jallabiya ka ba kaga wata mai kama da ita ne ba ka je ka sayo. To Allah ba inda ya gansu. Shi ya kirkire su. Ba tare da wani misali da can an taɓa wani shekara kaza ya yi sama ta yi ƙasa ta rushe ko kuma ya kwashe kayan shi, a'a, shi ne farko, shi ne ƙarshe.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Aya ta 118. Wa qala alladhina la ya'lamu. Haka waɗanda ba su da ilimin addini ma maganan kenan. Tunda an ce su ne suka kaɗaita da wannan ku, su kan alƙibla, jingina ɗawa Allah, duk arnan duniya sun yi musharaka. Amma wannan magana kafirai mushrikai suka keɓanta da shi. Ai yahudul Madina wakila kuffaru makkata, haka suka faɗi lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Laula yukallimuna Allah. In Allah nan haka da shi ya aiko ka, idan aiko ka gaskiya ne, to don me Allah ba zai mana magana ba? Me ya zai hana masa ce mana kaza kaza? Annaka rasuluhu. Eh, anne ne. Ko kuma mutum taurin kansa ya kai taurin kai, da zai musu maganan ma zai ce to ai wannan ma wani sihiri ne, ya fito mu gan shi. Da zai fito ma a gan shi, shi ma ba imani za su ba, sai su kirkira wani abu. Ɗan adam da musu, ɗan adam da gaddama, ɗan adam da taurin kai. Kawai laula yukallimuna Allah, wata magana ta isgilanci. Aw ta'tina aya, ko ka zo mana da wani alama. Duk wa'ancan ayoyin da aka zo da su ba su yi ba. Ga littafi, ku zo da irin ku idan kuna shakkan ni annabi ne, ina magana da larabci, ina karanta littafi, ku zo da littafi kwatankwacin nawa. In har ni ba annabi ne ba. Aka yi shiru, aka ce to ku tattaro mana, ku yi gayya, ku haɗa kai. Masu ilimin larabci na duniya ku taru ku zo da kwatankwacinsa. Kar ya ce kai ana tabbatar muku da mutum da aljan za su taru su zo da irinsa ba za su iya ba. Amma ko sun koma gefe, ina alama kai annabi ne. Nan min maqtarahnahu, wanda muka nema ala sidiqika. Kai dan adam, dan adam. In ka dube su sai kai mamakin su.
Amma in ka dubi halayya ɗana ka ce ba mamaki zai iya yi. Cefene da ka yi fa a gida sai a ce alayyahun ya lalace. Ɗan adam zai ci wannan? To daga inda aka ce alayyahun na ya lalace, to daga nan kafin na an gama fusata. Yanzu kawai kai ka rasa irin alayyahun da zaka so sai wannan, duk ma ya zama kaza, duk ma ya zama kaza, duk ma ya kaza. Dan adam ba zai ci wannan. Masara ce fa, wai mutum ya ce wannan masara ta ba ta da kyau. Wai irin aina ka samo shi? In za ka yi noman masara daga yanzu ka je ka samo iri mai kama da kaza, ce to Allah ya kai mu lokacin yayi a je a sayo min. Amma fa yanzu zan kwashe masara ta tunda ba ta da kyau, ai haƙuri, Allah ya kai mu baɗi. In an yi ruwan sama aka samo min iri, ina zo in shuka irin wanda ɗan adam zai iya ci. Wannan abar min. To yanzu wannan da a ce maka in ya taso maka akan yana maka musu akan addini mai bare gama ba. To haka halayya suke ta wurin kai. Tatina aya. Amma ayan min maktarahnahu a ala sidiqika, amma wacce ka kawo bata yi ba, bata ayantu ba. Kazalika. Ai haka nan kama qala haula'i qala alladhina min qawlihim. Na kafin su ma haka suka faɗi. Sai isa wani a ce a tawasau bihi. Sai ke ce wasiya suka wai to ko junansu suke wasiya, akwai wata makaranta da suke yi, akwai wani littafi na gado da suke karanta shi. Sai da bakin baitin mujiya ma ashbaha lailata bil bariha. Na manta sadaru din. Yi magana da ƙarfi. Kullum aure da min salabi bai samu ba, amma dai kaɗan. Nan ce na ina wanda zai fita mana da shi dalla dalla. Eh? Ga ohi na kusa da shi. Ina shi ila bai taɓa haddata wani abu ya haddatuwa. Na'am. Min maqtarahnahu wa ala sayyid kadhalika ay kama qala haula'i qala alladhina min qawlihim min kuffar al-umam al-madiyah li anbiya'ihim, na kafiran al'ummun da suka gabata ga annabawansu. Mithla qawlihim, daidai da irin maganartu, min at-ta'annuti, na maganan neman ƙure, shine ta'annuti, wa talabil ayati. Mutanen nan tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya fil kufri wal inadi. Wa fihi, a wannan magana, tasliyatul lin nabi sallallahu alaihi, akwai kawar da damuwa ga annabi. Tunda an yi masa, an yi masa, a ce ya rasa inda zai sa kansa, aka ce kai ba kai kaɗai ne ba, haka ake faɗa wa annabawa. Haka ake faɗa wa annaba, duk annabi an faɗa masa irin wannan maganan. Kada bayyana al-ayati, mun yi bayanin ayoyi, liqaumin yuqinuna ya'lamuna annaha ayatu fayu'minuna. Faqat faqatirahu aya, neman aya taka ma'aha ta'annutun, neman ƙure ne. Tunda in ka iya irin wannan to yi wancan, ai shi kan ba za ka iya shi ba. Aya ta 119. Inna arsalnaka ya Muhammad bil haqqi. Mun aiko ka ya Rasulullahi da gaskiya, bil huda. Nan al haqqu al huda. Bashiran. Tubashiru man ajaba ilaihi bil janna. Kana bisharan wanda ya amsa wa wannan shiriya da aljanna. Wa nadhiran, kana gargaɗi, tunziru man lam yujib ilaihi bin nar. Wala tus'alu an ashabil jahim. Ba za a tambaye ka ba daga yan wuta. Ai annar Ay al-kuffar, ay la nas'aluka ma lahum lam yu'minu. Ba za a tambaye ka ba ya akai baka musuluntar da su ba. Sai ba za a tambaye ka ba. Ma lahum lam yu'minu. Ashe kenan nan sai mu ce idan mutum ya yi iyayensa, ya yi iyakacin abin da Allah ya ɗora masa, ya yi iya ƙarfinsa inda ƙarfinsa ya ƙare, sauran Allah na gani. Ka faɗi wa mutane, ka faɗi wa mutane, kai iyayenka duk abin da Allah ya baka na ilimi ka yi shi, illa su suka ƙi, sai ka bar su da Allah. Da za a tunda ba za a tambayi annabi wa'annan ba, to in ka tsaya akan ƴaƴanka, ka tsaya akan matanka, iyayenka, don gida ya gyaru a ji daɗin durfafan daji. Tunda aiki na waje. To ka fita ka bar gida a gwaggwace, a yamutse, a hargitse, sai ka ga wani magori zai maka ce maka in gaske ne shirya da ɗayanka ga ɗanka can. Dai ga matar nan ta fi ƙarfinka. Ce ba ta fi ƙarfi na ba, ta ƙi imani ne, an yassare mata bata. Innama alaikal balagu, isarwa ne kanka kawai, iyakace ka isar masu. Wa fi qira'a ainihin bi jazm tas'al din, yani nahayan kada ka tambaya. Aya ta 120, walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan yahudawan da kake gani da wancanan ka kiristocin da kake gani ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su bi ka ba, har sai ka karyo sun bi ainihin ka bi aƙidarsu. Kowa ya sa ma ce ma ku zo mu haɗa, a haɗa, kaga in aka haɗa addinin ka bi su. Tuntuni aka yi da'awan a zo a haɗa, annabi ce a'a. Wancan ma haɗa wannan wancan lokacin ya fi mutunci, tunda haɗawa za a yi irin haɗawa mai izza, a bautatawa Allah bana baɗi a sa gumaka a ciki, ko a yi wannan a yi wannan duka a haɗu, kuma duk abun da annabi ke so za a bashi in an yi haka. Sai ce a'a, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu. Yanzu dai kuna da ƙarfi, kuna cikin ɗaki, amma za ku fita, za ku fita. Kuma ya aka yi sun fita, an bautata wa Allah shi kaɗai ɗin. To haka ba sauri ake ba, ba jama'a ake nema ba. In ka ba da kai za a yi ma kaza, za a yi ma ce ka bar shi kaza ɗin. Abin da muka nema a gare ka, ka yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mun zama ɗaya. Amma in ba haka ba, ina ka mu ina mu. Kul innal huda, inna hudallahi, shiryatarwar Allah, huwal huda, wato musulunci, addinin Allah, tsarin Allah shine addini. Wa ma adahu dalal, duk abun da ba shi ba bata ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wannan da mu ne, ai annabi ba zai bi su ba kwata kwata. Amma ce inda za ka bi son ransu, ka zo ku haɗa, ku haɗa a ce duk ɗaya ne, wancan addini daga sama ya zo, wannan ma daga sama ya zo, me matsala a ciki? Matsaloli kai. Wancan an dakatar da shi, wannan shi ke ci, sai ka bar wanda yake cin ka koma wanda aka dakatar, ai ka gama wannan. Ba yadda za a yi haɗu, mun dai haɗu a ƙasa, mu rayu tare mai wannan mumini wancan kafiri, ma dai rayu haka. Amma mu haɗa addini ba zai haɗu ba, tunda tare za a yi mana ruwan sama, tare ciyawa za ta tsiro, kowa ya gyara nashi. Ahwa'ahum ai allati yad'unaka ilaiha, wanda suke kiranka zuwa gare su, fardan ai ala fardi wuqu'ihi, ba'da ga kaddara wa annabi ba zai aikata ba, sai dai a mutane su kam ba mamaki mabiyansa ba ta koma ya haɗa kai da munafukai ya dinga zagin addinin musulunci.
Ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan da abin da ya zo ma na ilmi, ai alwahyi min Allah. Malaka min Allah min wali. Ai malaka min, baka da wani mai tsarewa gare ka daga Allah. Allah ya taso ma baka da mai kare ka daga Allah. Wala nasirin, mai tsare ka, yamna'uka minhu. Na.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Aya ta 121. Allazina atainahumul kitaba. Mutanen nan da muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi. Suna karanta shi mafi cancantan karantawa. Karantawa da tadabburi. Karatun neman ilimin abun da ke ciki. Ya qara'unahu kama unzila. Wal jumlatu hal. Wa haqqa nusiba ala al masdar. Amma nasaba ne kan asalin kalma ne. Ai sifatan li masdarin mahdhufi. Taqdiruhu tilawata haqqa tilawatihi. Wal khabaru labarin aine ulaika yu'minuna bihi. Wancan gaba da jumla mubtada ne. Wannan su suka yi imani da littafi, masu karanta shi mafi cancantan karantawa. Karatun tadabburi, karatun lura, karatun tsamo hukunce-hukunce. Ba a karanta ba, wannan ba karatun sauka ne ba. Mithlu jama'atin, kamar akwai wasu jama'a da aka yi qaddimu min al-Habasha wa aslamu. Aka suka zo daga Habasha suka musulunta, suka tsaya suka ci gaba da ainihin abun nan ɗin. Habashawa sun samu yabo, baƙaƙe sun samu yabo. Wa man yakfur bihi, mutumin duk da ya tawaye da wannan littafin, ai alkitabul mu'ta bihi, littafin nan da aka zo da shi daga Allah, bi an yuharrifahu, ya karkatar da ma'anan shi. Fa ulaika humul khasirun, wa'inna su ne asararru taɓaɓɓu, limasirihim ila nar al-mu'abbadati alaihi, saboda dai makomansu zuwa ga wuta ne mai dawwama a kansu. Huna intaha al-kalamu fi dhikri ma yaqta'u tam al-mu'minina. Anan zance ya ƙare wajen ambaton abun da zai cire kwaɗayin muminai fi islamil yahud. Walan tarda ankal yahud. Iyakacin saƙo dai alhamdulillah ya riga ya iso su. Ƙaryata wadda suka yi sun ƙaryata, ƙaryatawa ta ƙaryatu. Mushrikai haka. Warraddu ala shubuhati allati yuthiruha al-kuffar, da kuma mai da martanin shubuhohin da kafirai ke watsawa. In kai annabi ne, laula ta'tina aya. Li yushakkiku biha du'afa'il muslimin, don su sa shakka wa masu raunin musulmai. Wa ithbatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala da'awa. Mun ga tsayawan annabi tsayi akan da'awa, ba abun da zai lankwaso da shi ko ya juyar da shi. Wa ikhbarihi, da bashi labari, bi anna al-yahuda wan nasara la yattabi'unahu.
Kawai duk wani magana da za a yi sai dai su ɓata ma lokaci, ba za su bi shi ba. Illa allazina qara'u kitabahum, sai wanda suka karanta littafinsu da kyau, kama huwa walam yuharrifuhu, ba su bi ta tawilolin nan ba. Wa man harrafa kitabahu, duk wanda ya juyar da littafinsa minhu, fa inna aqibatahu al-khasarata al-kubra, aqiba sababba asara. To tun da bayan an kawo abun da zai sa musulmai da annabi ainihin fidda tsammanin musuluntan wa'annan jama'a guda biyu, sun mantakalar siyaƙo bil khitabi, daga nan aka juyar da akalan magana da yin magana ila bani Isra'ila. Ka annama yad'uhum, kamar kiransu ake yi ilal Islami ad-da'wat al-akhira. Daga yanzu shikenan an ƙyale su. Ai ka kama mutum nasiha ƙarshe. Faƙala ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya jikokin Yaqub, ku tuna ni'imata wanda na ni'imtar muku da ita. Wa anni faddaltukum, ni ne fa na fifita ku alal alamina akan mutanen wannan zamanin, amma jama'an Annabi Muhammadu na gabansu. Taqaddama mithluhu wa baya can. To banu Isra'ila wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wani zai zo bai zo ba. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, la tajzi nafsun, rai ba ta amfanar da wata rai komai. Iza da suka fi bisuri ko fala an samu. An riga an hura kawo ba dangantaka ran nan. Ba maganan mutum ce ni dan malam ne, ko ta ce ni yar malam ce, ko ya ce matan malam ce. A'a, wa'annan ɗaliban malam ne, ba wannan. Idan ka bi ka bi, in baka bi ba baka bi ba. Ba wani ce ai shi ɗan gidan annabi yake bauta, jikan annabi ya kama. To ba jika ba, saurari abin da annabin ya ce. Cewa ya ce ya larabawa gaba ɗayanku, kak ku yi zaton ku larabawa ne zan tare wa da ban iya tare muku komai in ba ku bi Allah ba. Ya Ƙuraishawa, Hashimawa, ‘yan gidanmu, ban tare muku komai daga Allah. Ka gare na ce, eh dai manya-manyan ku. Ya tashi na ce sai ya baffa, ya goggo. Mu aure mu Fulani wannan yadda za ta sa ka bakkanin babanka ko babuwan babanka tana da wahala. Ko goggonka, kanwar mahaifinka, kai sai ya faro ta kansu. Ya goggo, ya baffa, ban iya tare ma komai daga Allah baka bi ba. Tafiya ta tafiya ce kai abun bai yi ba, kamar a yanke magana ba wanda aka ce kai Fatima ke ma ki ji. Gani ni ne babanki, ban iya tare baka komai. To yanzu kaga mutum ya tafi na cewa baban mu malami ne, ba sai mun yi abin nan ba, wallahi ka fata ka tabe. Idan baka yi ba, ba ruwan Allah da kai. Bala ce banza a banza ba ta malam. Banza a wofi. Ko dai ki zauna a yi da ke, ko ki je ki zaman ki, kira da an riga an isa maki. Ya aye kun riga kun je, in ma ko kaga wannan bai yi muku ba, za ku ɗauki wata hanya. To ga kunan ga Allah. Ga kunan ga Allah. Rana ne ainihin wata rai ba ta tarewa wata rai kawai. Ya firrul mar'u min akhihi. Gobe kiyama in muka haɗu ba zan shigo cikin ku ba, ƙarshen ta ware kada wani ce kai ka halaka ni. Kuma haka nan za ku dinga ɓoyewa, ba za ku ce kada malam ice tun da a duniya kai mana kaza kai mana kaza, ku zo ku ɗauka za mu ji kunya sai waskewa. Zuwa hajji ya kama da tashin alkiyama. Na tafi sallah mun yi layi, aka samu wani marikimin mai gida. Yace a ƙofar gida na za ku yi min layi. To ba doka kawai sai kwanto ruwa.
Jakankuna tsumma ne da littattafai a ciki da kaya a ciki, faffafaffa da kyar mutane suka kwashe kayan su. Wa ke maganar layi? An taimake ni dai an ɗauke min jaka an ajiye ta gefe. Da kuwa duk yayin da na zaga ce malam ya kawo ka tafi ɗaki kai bacci. Ce a to na zo wurin ku mu hira. Za a ma komai. Aka kira sallah a harami aka ce tafi masallaci abunka. To shine fa da na dawo masallaci na ga kowa ya yi haka. To inda muka jera jakan kuma muna mun yanzu tawa ta koma baya can. Ji ikon Allah. Su suna jin kunya, ni ko na kallon lahira. Wannan jaka ko na rasa ta ba komai. Ya ce lahira fa kenan. Ya firru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Zai yiwu. Ya ma yiwu. Wanda ke jin kunyan ka ba ku iya haɗa ido da shi yau ga jakarka. Ice bai yiwuwa i faɗan da sai a sata layi. Dole aka mai da ni can baya. Na biyo abuna a hankali. To wannan nunkinsa dai a lahira. Ke Yahudu, Nasara, ku tuna wannan rana. Wani fa bai iya kare wani a wannan rana. Wala yuqbalu minha adalu. Ba a karɓan fansa daga gare ta, ba cin hanci. Ba magana cin hanci, ba magana nasawa ne. Wala tanfa'uha shafa'a. Wani ceto mai ceto bai mata amfani. Wala hum yansarun, kuma ba za a taimake yumna'una min azabillahi. Na'am.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي. قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Aya 124. Wadhkuru jama'a, ku tuna idh ibtala Ibrahim, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada Ibrahim. Wa fi qira'a Ibrahim, yani ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimati, da wasu kalmomi da aka neme shi, wasu ayyuka kenan, bi awamira wa nawahi. Tunda aka ce umarni kalma, hani a ce kalma, zan yi kalma, sai kwashe awa ɗaya bai gaba kalman ba. Bi awami wa nawahi kallafahu biha, Allah ya ɗora masa su. Kila an ce hiya manasikul hajji, ayyukan hajji ne. Sai dai abin da zaka cire mazhaba kaza, mazhaba kaza, duk aikin nan na hajji da ake tuturniya Annabi Ibrahim ya fara yi. Ku duba aya ɗaya ko ina ga mun tashi mun ta sama shekara, kila ba mai da hankali ba sai ta kusa shekara. Dan dai yanzu muna watanni da a littafi dai za a gano kwanukan. Yi ake, yi ake, yi ake, kaman an ƙare, amma yadda kasan ba a yi komai ba. Nan akwai wani abu da dama mutane suna son su yi wa abu kifa ɗaya kwana. Lokaci guda kawai an gama, sai su ta tambaye, sai ta tambaye, to shikenan an gama aikin haji. Ka tsaya ka ji daga tushe, nan fa karatu ne aka ce maka, tafsiri ne daga Allah, sai ka tsaya ka ji da Allah ya shirya harkar. Sai an gama kam baka ji ka ba, baka ji inda ke ma kaikayi ba, to a lokacin sai ka kawo shi. Ko dai baka kula ba, ko kuma ba a yi magana a kai ba, to amma zai wahala. Yadda ake bin abun sala sala, to yadda aka yi abun nan sala sala haka Annabi Ibrahim ya yi. Ka san kuwa ibtila'i ne yayi. A yanzu nan in ka ce gashi dai ka yi karanta, yanzu ma ka sake karantawa, kana son kai wata hajji yanzu, Sai ka nemi hajjin da kai ɗin nan ka sake irinta yau in bana in ka tafi aikin hajji ba irin hajjin da kai ne za ka sake ba. Don akwai abubuwa da dama da ka ga a wancan aikin hajjin ka baka yi su ba. To ka san ku aikin hajji babba ne, shi aka ce Annabi Ibrahim ya je ya aikin hajji, ya je tun da shi ya sara hurumin kansa, shi ya shata ɗakin, amma kafin sa ɗakin nan ya shata faɗin hurumin. Ya zo banda ya cire Kaba ya tsara Mina da umarnin Allah, can aka je Arfa, aka dawo Muzdalifa ga abin da za a yi a wurin, aka je aka yi jifa, aka yi ifada. Kafin nan ga Safa da Marwa duk shi ne ya fitar da su. Sannan zuwa har ƙarshe irin zaman da aka yi. To wannan Annabi Ibrahim ne aka jarraba shi ya zo ya fitar da tsarin aikin hajji kuma ya yi hajji, shi ne farkon wanda ya hajji. Sai dai ana banda wa'ida mala'iku da Adamu da wane ne da wane ne, wannan kuma wani abu ne daban can. Akwai naharun babu komai a ciki, unzur tafsir Ibn Kathir ne. Wakila aka ce al-madmadatu wal istinshaq was siwak wa qass ash-sharibi wa farqu sha'r ar-ra'si wa qalmu al-azfari wa natfu al-ibti wa halqu al-'anati wal khitan wal istinja. Sune ga sunan guda kaza. Haka ce ainihin su ne kurkurawa, kurkura baki, jin alwala ne, istinshaqu da shaƙarwa. Haka yin aswaki, an umarce shi da yin aswaki, haka kuma ya dimanci aswaki. Kasu sharibi tun can lokacin yanke gashin baki. Farko sha'arin ra'asi shine ya raba gashin kai. Farak haka za a ne tsakiya ne za a yi kaman wata 'yar kunya ta dire wannan dama wancan hagu, akan ce min mafaraqi ra'asihi. Wa qalmul azfari da yake farce. Ku duba kiri-kiri shi ce ku da yanke farce. Akwai nau'in gayu samari da 'yan mata, haka za ga an yi farce na an bashi zaƙo-zaƙo. Ina jin yanzu akwai na zamani ma ku wanda mutum wanda za a saya a sa kaman kadangare ko kaman wata dabba. Wani tafil ibidi da tsinke gashin hammata, ciccire gashin hammata. Wa halqul ana da aske gashin gaba. Wannan ita ce kwalliyar musulmi. Wal khatanu da yin kaciya. Wal istinja da yin tsarki in aka je bayi. Su nawa kenan? 10 ko? A to me sha da aka ce al madmada, al istinsha, as-siwak, qassu sharibi, farqu sha'rir ra'si, qalbul azfari, nataful ibidi, halqul anati, al khitan, al istinja. Sappo. To amma kafin sa akwai naharu. Warada hadithu mawqufun wa kharajahu an-Nasa'i fi sunanihi hadisi na 688. An Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, fi qawlihi azza wa jalla wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Qala ibtalahu Allahu azza wa jalla bit-taharati. Allah ya jarrabe shi, ya gwada shi da yin tsarki. Khamsun fil ra'asi wa khamsun fil jasadi. Biyar a kai, biyar a cikin jiki. Fil ra'asi na cikin kai, qassu sharibi, ba a kwalliya da gashin baki. Hasali ma an duba ko a rayance ƙazamta ne.
Gashin baki idan mutum ya yi mura ya fato majina na jikin gashin nan, haka zai sa hannu ya murje shi kuma ya yi hannu da mutum. Sannan a kawo abinci ya sa abun a ciki. In aka kawo masa fura, in ya tsotsa zai kurɓa, sai ya mata, sai kaga gashin bakinsa ya shiga cikin wannan furan. Sannan kuma wani ya zo ya sha. To gashin baki ƙazamta ne. Wal madmada wal istinshaq was siwak wa farqur ra'si. Wannan su ne biyar aka. Wa fil jasadi, a jiki ko akwai taqlimul azfari wa halqul ana, aske gashin gaba. Sunna ne, an ajiye kwanukan da idan mutum ya kai wa'annan kwanuka, duk kwana kaza sai yayi wa'annan, duk kwana kaza sai yayi wa'annan. Idan bai yi ba yayi laifi. Wal khitani, da yin kaciya. Wa nataful ibti, cire gashin hammata. Wa gaslu makanal ga'idi, da wanke wurin bahaya, wal bauli bilma. Wa qala al Albani rahimahullah mawqufun sahihun. انظر صحيح أبي داود جزء نغشافي 94. وأخرج مسلم في صحيحه حديث ندري بيو 61 نحوه. 10 من الفطر. Abebe 10 yana daga cikin sunna, yana daga cikin koyi da annabawa, sunna annabawa. Qassu sharibi wa ifa'ul lahiyati wasiwaki wastinshaqil ma wa qassul adhafari wa ghaslul barajimi. Wanke yatsu, mahaɗan yatsun nan, tsakanin yatsun nan. Daga akwai gaɓaɓuwan za ga wasu layi layi haka. In ka rufe za ka rufe da ƙazanta, in ka buɗe daga bana to an zo wajen wanke a kula da su. Wa natfil ibti wa halqul anati wa intiqasil ma, da rage ruwa, yani al-istija, kada ya ɓanna ruwa. Qala rawi wa nasitu al-ashirata, ni na manta na goban, illa an takuna al-madmada, yusai dai in kurkurawa ne. Wannan shine daɗin bayani akan wancan. Sai aka ce fa atamma hunna, ai kuwa Ibrahimu ya cika su, suka zama jiki a gare shi kullum kullum. Adda hunna tammatin, ya bayar da su cikakku. Qala ta'ala lahu, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka abun koyi ga mutane. Kaga kenan ina masu neman shugabanci, ba kawai zaka babbake ba ka ce sai ka yi shugabanci. Shugabanci aiki ne, in ka cancanta za a saka. Idan Allah ya riga ya saka shi kenan ba. Amma ga zana ka dinga fadacinsa, baka cancanci shugabancin nan ba. Ba ana duba kusan a shugabanci zaka ko kashi 1/3 baka ɗauka ba. Kwata-kwata baka dace ba. To amma ga wannan abun da Nabi ya tsaya aiki ya yi tukuru. Kudwatan fiddini, abun koyi a addini. Kala wa min dhurriyyati. Allah ije ya Allah zuri'a na ma. Auladi ij'al a'immatan. ‘Ya'yana ma ka sanya imamai. Qala la yanalu ahdi. Ai ba mai samun imamanci da imamanci na da sharuɗa azzalimina azzalumi. Mai son kai. Ya da za mai son kai shugabanci. Abu in ya zo ka keɓe ‘ya'yanka, ka keɓe waɗanda kake abotaka da su. Sauran yaku bayi ka ke to ga naku. Tun daga ƙanana ƙananan abubuwa za a iya fahimtar za ka yi adalci ko ba za ka yi adalci ba. Ba zai yiwu ba a zo da abu ka fara ɗiba in dai da 'ya'yanka a ciki, to kama kai su ƙarshe. Amma ba ka ɗiba 'ya'yanku, ka ɗiba musu har guda biyu. Su ci wannan yanzu an ji masu ci wancan.
A raba da su kuma can in an jima sun shiga wani hali, ga wani abu ka aje musu. Wannan mai irin wannan hali kwata-kwata bai dace da shugabanci ba. In ma ka san kana da irin wannan halin, ko ɗora ka aikace ba zan iya ba. Dole sai ka zama sahibu ithar. Ithar. Alkafirina minhu. Dalla ala annahu yanaluhu ghayra zalim. Ya nuna mana wanda ba azzalumi ba zai samu wannan. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Aya 125. Wadhkuru idh ja'alna al-baita masabatan linnas. Ku tuna lokacin da muka sanya ɗakin Allah masaman lada ga mutane. Makwarara haka za a kwararo daga uwar duniya. Ai yanzu ana ta fama da umra, umra daga nan har Ramadan ta ƙare. Makka lodi take ɗauka, ɗakin Allah lodi yake ɗauka. Wasu na sauka, wasu na tafiya, haka Allah ya halicce ta. Bayan Allah suna kara kai da wanda ya je kusan ya fi wanda bai taɓa zuwa son ya koma ba, baya isa ɗakin Allah. To muka sanya masa wannan farin jinin. Masabatan linnasi, wurin kwarara ga mutane, kuma inda ake samun lada, aikin da za a samu lada, marji'an yasubuna ilaihi min kulli janibi. Wata makwarara ne wanda mutane kan kwararo daga kowace shiya. Wa amnan, kuma wurin aminci. Amintaccen wuri, wani bai cutar da wani a ciki, an hana kuma mutane ma in sun je wurin sukan yi lafas. Duk wanda ya cuta a wurin Allah zai nunka masa azaba. Ma'amanan lahum, ma'aminta gare su min zulbi wal igarati alwaqi'a, da hare-hare da ake a wannan zamanin din fi gairihi. Kana rajulu yalqa qatil abihi. A hurumi mutum sai ya sadu da wanda ya kashe masa uba. Fihi, a hurumin, fala yahijuhu, bai ko daga masa hankali ko hararsa ba zai yi ba. Wattakhidhu ya bani Isra'ila. Idh da'awatu tuwajjahu ilaihim ya banu Isra'ila, ku ɗauki wannan magana ta Annabi Ibrahim don kiran nan da ake yi, tuwajjahu ilaihim bi tadhkirihim, da tunatar da su albaital matsaluba, wannan ɗakin da ake nema, ittijahahu minhum bi abanahu jadduhum al'ala Ibrahim, kakansu na koli ya gina ɗaki min maqama Ibrahima, nan matsayin Ibrahimu ɗin, jaddukum al'ala alladhi garibun indakum, wanda ya zama baƙo yau a wurinku. Wa fi qira'ati bi fatahil kha wattakhadhu wa damiru idan lin-nasi, sai su ɗauka in ku wattakhidhu sai ya komawa banu Isra'ila. Wa ma'anahu wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nas, lokacin da muka sanya ɗaki makwararar duniya mutane. Wattakhadha nasu, haka mutane suka ɗauki wannan wuri. Wa fi kulli dhalika targhibun, wannan duka magana da ake wani jan hankali ne lil Yahudi an yadkhulu millata abihim, su shigo cikin ƙudurin babansu ani Ibrahimu musalla, ay makanu salati, wurin yin sallah. Akwai naharu tunda muna da fasila. Qawluhu da aka ce makanu salatin huwa aula bis sawabi.
Shi yafi dacewa zama daidai lima sabata fi ma akhrajahu al-Bukhari hadisi na 393 wa Muslim hadisi na 2399 min hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ya Rasulullah law ittakhadhta min maqami Ibrahim musalla. Ai da ka riƙe nan inda Ibrahimu ya tsaya nan ya zama nan ne inda za ka tsaya a yi sallah, nan inda liman ke tsayawa. Fa anzalallahu ta'ala wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ai wujhata salatin wa qiblatuha. Fiskan yin sallah alqiblata wa laysa al-maqsud huna al-hijr. Maqamu Ibrahim ba cikin dan ginin nan ne ba. Allazi qama al-hajar kai ba wannan dutse ne ba allazi qama alaihi Ibrahim wanda Ibrahim ya tsaya a kansa inda bina'ihi al-bayt. Wallahu a'lam. Wa ahidina ila Ibrahim mun yi wasiya zuwa ga Ibrahim wa Isma'il amarnahuma an tahira baitiya, ma'ana su tsarkake ɗakin Allah, su ci gaba da share shi, su ci gaba da girmama shi, wanwanke shi, sa masa turare, ta kai haɗinki ake masa. Ana kashe manyan kuɗi a wurin wannan ɗinkin, sai dai ba a ce ai wasu sauran masallata ya gaba. Shi ne kaɗai wannan, shi kaɗai yake ɓantu da wannan. Ai adima taharatahuma min al-awthani daga gumaka litta'ifina don masu ɗawafi dare da rana. Haka ma Allah ya taimake mu mu ci gaba da tsarkake masallacin mu dare da yamma. A share, a share, in an jima kaga ana sharewa, da safin ma kaga ana sharewa. Allah ka buɗe, Allah ka yassare, Allah ka yi wa injinan nan albarka da ƙarko. Amma misalin sun yi abin to Allah ka ba mu abun sai. A dinga sai wace wace kai mun daina shara da gwanjo. Sai dai a ɗauko sabo a ɓare. Ba don ana gudun almubazzaranci ba ce in ya mutu a yar a sake ɗauko wani. Ɗakin Allah, ɗakin Allah za mu share da tsoho. Wannan ɗakin yana gaba da komai namu. Da haka nan a share a wanke. Allah ya kai mu wata rana da ruwa za a dinga wanke tsakiyar makarantar nan, tsakiyar masallacin nan. Ko yanzu akwai masu wankewa, abun da babu tayil ne da ba mu yi ba. Amma muna da sauran ayyuka a gaba. Shi isa ba za a ce wani kada ce zai yi kukan kura yi tayil ɗin. A'a, duba akwai sauran ayyuka, fili ma bai cika ba tukuna. To kaga tun da fili bai cika ba, ba komai, a tara kuɗin. Amma dole za a yi masa, Allah ya wadata shi da masu shara kullum ƙaruwa suke. Kuma Allah ka ƙara masu imani masu sharar nan. Ka ba su riƙon a wannan aikin, kuma Allah ka kaɓata ayyukansu. Allah ka saka musu abun da suka yi. Allah ka cire musu ainihin duk wani abu da zai dama masu aiki, ya Allah ka cire musu shi. Ka ƙara mana gaba ɗaya son wannan ɗaki. Sau da kana mukalli ta'ifina a share shi don masu sallah. Mu yanzu ga masu sallah ga masu karatu. Kai, in an masa shara nawa ina buƙatan wata shara. Tunda mai ɗan adam ne ga su Allah sauƙaƙe su. Wal akifina da masu zama su bautata wa Allah, al muqimina fihi. War ruk'i sujudi da masu ruku'u da sujada, jam'u raki'in wa sajidin ay al musallina. Naga haƙura haka ko. Na'am. Na ɗan da Allah. Atika. Na'am. Ake ba itikafi ne, yasa aka ce masu zama a cikin masallaci. Akifi ne, masu itikafi, masu zama a ciki. Inda ba don fitinan duniya ba, kuma babu tsayayyu na haƙiƙa ba, ai kaga da ma masallaci ba za a rufe shi ba awa 24. Kamar yadda inda ake a can ba a rufe shi.
To amma aika aika ake za ga mutum na zaune a masallacin, za a yi abu da za a yi. Isa dole ne a ce za a kai wasu awoyi. Ai kaga ko Madina ana rufewa, amma yanzu wani yanki ake rufewa ko za ka isa za ka kwana ce kana bautan Allah za ka kwana. To amma kaga cike take da jami'ai. Mai cike take da jami'ai yanzu ka sai kaga daga zarar nafila wani ya kwance agogo. Sauran masallatai ba ɗauki mataki ba, daga nafila an bashi masallacin abu da a ɗauki amplifier. A ran nan maƙotan mu na ta jin labari sai jin aka zo aka ɗauke musu fitilar da ake abun nan. Mu ma an sha kamanta ɗauke jan, an ma ɗauka na wasu, amma ba na cikin masallaci ba, an ɗauka. To kaga irin waɗannan jama'a ainihin nishaɗi ne na addinin. Kuma in ka duba galabiya yara ne ba su san ciwon kansu ba. Gani suke lokacin da suke zaune shi kenan, in bacci ya kama shi sai ya tafi. Bacci ya kama shi sai ya tafi. Ko zama aka tsara to da wani da wani lokaci kaza, gaskiya suna da uzuri. Yara ne ba su taso kuma su ga ana yi ba. Amma ba don haka ba sai a bar masallaci a buɗe. Da wannan kaga mutane ya kamata idan aka yi sallah aka gama bayan azhar ɗin nan kowa ya fita. Ba saboda kai na zaune a ciki ba, kamar dokan nan da muke magana a cikin Kawakibun Nayyira. Idan abu ya zama lungu ku, in an tashi hukunci sai gaba da. Idan hujja abu lungu yake sai a haɗa kowa da kowa, tunda ba kowa zai iya ganewa ba. Da dama wasu za su so in an yi sallah an gama ya zauna yi wurdi, yi wurdi, ka sa masa ido, da za ka koma gefe ka sa masa ido, in ya gama abin da yake sai tashi tafa masa. Don Allah ai mutum bai yi adalci ba. Rufe masallacin nan da za a bar maka shi ba ƙaramar fitina ba ce ba. Wannan ya tafi, ka ja wannan ƙofa ka rufe, ka ja wannan ƙofa ka rufe, ka ja wannan ƙofa ka rufe, sai ka tadda wani ba ruwan shi da kai. Kuma tsakani da Allah da za ka bar shi ka tafi, in ya tashi fita nan zai bari. Ba ma maganan in ya tashi fita ba, da yara za su shigo su yi dambe bai ce musu komai. Kuma wani ana jin kunyar shi. In ko har za ka zauna to ya kamata a ce je ka ba komai na nan har lokaci kaza. In na tashi zan rufe. Saboda kan sai ka lura duk wanda zai shigo ka ce masa koma. In kuma nafila zai yi zo yi nafila. Mata na shigowa da 'ya'yansu kaca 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 kaca, ka tashi ka ce kai kai nan ɗakin Allah ne. Nan ka zo yi. Ko dai da wannan da wannan da wannan duk ku fita, ba abun da zaka ba ma yadda za a yi ku iya zama shiru. Ta amma sai ka gani mutum da safe ya zo ya zauna ya yi shiru, ana jama'a a fita, jama'a a fita zan rufe, ba abun da ya wani ma tsaki zan yi tashi fita. Baya aikin fari a cikin baza, baya aikin baki, i babu komai zo yi bata Allah to, amma saboda security masallacin kwanaki fa kashi aka dinga samu. Kashi mai suna kashi. An samu a lungun can, an samu a wacce kwana ta sama kashi. Kashi malam. Amma wani mutum da wanda ke zai zo kawai ya ga masallaci fes ya zaɓi inda yake so ya zauna, to alabashi suna so ma ya kwanta ya yi bacci. In an gama an yi wane ne kawai kuma ba zai ce bari in rufe ba, tashi zai fita. Kuma wasu mutane ba za su shigo su yi wata ɓanna ba. Kai da mutum zai zo da buhunsa ya sa ƙur'anai a yi ciki, mala akwai waɗanda a cikin nan wallahi ko kallon shi bai yi. Je mala, mala ina za ka kai wannan ƙur'anan? Kuma an bar masallacin na buɗe saboda kai. Dan Allah ku dinga adalci. Wallahi abun mu mutane ne ba mu da haƙuri, akwai haushi. In dai ka san ba za ka taɓa ba, in an yi sallah an gama, ka yi tasbihin ka daidai, ka tashi ka fita. Yara ko idan dama abokan harka ne, a yi rikici da su, za a yi ka tashi ka fita. Amma ko wanda ke jin nauyi, dole ka koma kana masa rarra gefe, shi ko a jikinsa. Bai ma san kana magana ba, sai dai ka zo ka ce assalamu alaikum zan rufe. Zan rufe. Tun da menene Na gaya muku wannan, ai ga masu sharan nan kashi kashi aka dinga samu cikin masallacin nan. A kwanan can cikin masallacin an aje. A wannan kwana an aje. A laburare an aje. To amma dai abin ya yi sauƙi. Da ina zaton to ko abin da ya janyo rufe bayin da ake yi, wanda zai baro gida yana jin ba haya ce bari je masallaci, ya zo masallaci tara a rufe kuma abin ya kama shi. To amma don Allah ya yi kashi nan a laida ka hau sama ka soka shi, ko kai haka kai haka ka ga ɗan lungu ka je ka ajiye shi, ko ka juya ka juya ka je ƙofar laburare ka ajiye. Ko banza laburare nan ƙur'ani ne a ciki. In ma 'yan masallaci sun baka haushi in kuna gaba, to bai kamata kai gaba da ƙur'anin ba. Ka samu ɗan masallacin ku yi ta, amma dai shi ma kar ku yi ta da yafi, ka haƙura da yafi. Amma dai in za ku yi ta, ku yi ta da ɗan masallacin, amma kada ku yi ta da masallacin, kada ku yi ta da ƙur'anan masallaci. Wannan daban, kakka zama mahaukaci. To amma muna ganin muna iya yin wancan tawilin, muna ganin haka. Amma dai alhamdulillah dole ne a ɗauki matakan da za a iya ɗaukan matakai. Ta inda idan mutum ya yi abu komai daren daɗewa za a iya cafko shi. Da menene in aka san abun kallo za a gan shi, sai dai kada a ji kunya. Kada a ji kunya. In kai ɗan abun nan ne da ka ji kunyan kayi kashi a masallaci, ƙwanda kunyar kayi a wandanka. Ya fi sauƙi. Tunda za a iya dawo da shi baya. In don a wancan lokacin ne za a ɗauko shi a kawo shi dab. Fiskar ka haka za ga ƙuru-ƙuru. Allah ya kiyaye ka ban wanda muke yawan buga misali da shi. Iyala ai haka. Wata masifa ce abun. Kaga haka za a ɗauko shi ana danna wuri haka zai tawo taya ga ka tsoro ne baje. Duk wacce kwana za a sa. Kuma ko nawa za a kashe za a sa. Gani ko a ce misali ka yi da a ƙyale ka. Ka yi na biyu a ƙyale ka. Na uku kam za a ɗauko ka. Wannan waye. Kai dai ba za ka ce ɗaukowa aka yi aka wani wuri aka kawo. Ko ta wannan angul dole a sa kayan kallo. To kaga bai kamata a ji kunya ba. Ana zaune da kai, ana ganin ƙibarka. Sannan ko da ba a san ka ba, ka san za a fara bincike, za a fara bincike, ba mu za mu yi ba. Za a danka akwai 'yan bincike suna nan a cikin masallacin sun ba da rayuwarsu za su yi bincike har kwakwam. Dan gidan waye, me ya aƙidarka, me ya kawo ka, ya lamarinka yake, kana da wani abin da ya turo ka, turo ka akai, ka yi kama da wanda aka turo, ba kai kama da wanda aka turo ba. Duk dai za a yi wannan binciken gudun ainihin kada a yi hukunci a yi kuskure. Fito haka. Don haka nan masallaci za a ci gaba da tsarkake shi da gyara shi iyale muna du'a'i wanda suka tsaya tsaye daka wanda ma suka yi banza da abin ana masa fatan su ma Allah sa su yi tunani. Tunda akwai matasan da yake mutum ne zai zauna a yi karatu da shi, malami ma bai lura, ana ce masa kana masa karatu ana ce Malam Ibrahim na fara ku tashi ku tashi lokacin shara yayi. Da izza zai kwashi littattafan sai fita. Yau da ma wani dottijo ne a ce a in kai tafi ko ka tsaya ba za mu baka kai shara ba ka tafi kauye. Amma shi matashi ne. Duk karatun duniya yana nan amma in dai za a shara ba da shi ba. Shi ba komai. Sai dai amma abin da ke ya kamata a tunatar da shi a faɗa masa saboda ba za ka so gobe ita haɓe ba. Amma bayan an gaya masa ɗaya an gaya masa gaba da gaba sai a ƙyale shi sai kenan sai a sa masa ido ga me yake nufi. Me ya manufan shi. Kuma ya kamata mutane suna kallon da ba kuke tafiya waye naku akwai wata manufa da kawo ka. Waye wanda ba naku ba.
Dole ne a dinga sa ba ka zama kullum haka kanka. A idon haka. Duk abin da mutum ke aikatawa dole a sa masa ido. Ana gani ɗakin mu ne, ba za mu so a ba. Ɗakin Allah ne da mu aka haɗa aka yi, ba za mu bari ba. Allah ya aje wannan ɗakin amana a hannunmu. Allah zai tambaye mu wannan ɗakin. Zai tambaye mu kamar yadda zai tambaye mu abin da zai tambaye mu. Mace da namiji kowanne wakili ne. Allah ya taya mu tsarewa. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.